Sheikh Sani Khalifa Zaria, fitaccen malamin Islama, wanda kuma shi ne shugaban Fityanul Islam ta Tijjaniyya, ya shafe fiye da kwanaki 100 a tsare ba tare da an gan shi ba ko kuma an gurfanar da shi a gaban kotu kan wani zargi da ake yi masa ba. An kama shi ne a Abuja tun ranar 11 ga watan Disamba na shekarar 2025 yayin da ya je magance matsalar daskararwar da aka yi wa asusun bankinsa. Ana alaƙanta malamin da wani soja da ake zargin sun yi shirin yin juyin mulki a Najeriya, inda aka ce an tura wa malamin Naira miliyan 2, duk da cewa iyalansa sun musanta zargin cewa kuɗin an tura masa ne domin a shirya juyin mulki, suna masu cewa an tura mai kuɗin ne domin addu'a kawai. A ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2026, kotu ta umarci hukumar tattara bayanan sirri ta soji da ta gabatar da malamin a ranar 18 ga watan Fabrairu. Sai dai hukumar DSS ta tsare shi, abin da ya janyo tsaiko a kan hakan. Peter Lifu, wanda shi ne alƙalin da ya umarci a gabatar da malamin, ya ce an tsare shi fiye da kwanaki 100 ba tare da an gurfanar da shi ba. Sai dai a kan hakan matasan ɗariƙar Tijjaniya sun yi barazanar janye goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa idan har ba a gabatar da malamin a kotu ba. Yayin da matar malamin Hajiya Ramatu ta bayyana damuwarta, yayin da ɗan malamin shi kuma mai suna Sunusi ya ce sun yi iya yinsu wajen ganin mahaifin nasa, amma sau ɗaya kawai suka gana da shi ta waya kuma har yanzu ba su san inda yake ba. Abin duba a nan shi ne wannan al'amari ya yi kama da a take haƙƙin bil'adama, sakamakon cewa har yanzu ba a tabbatar da cewa ya aikata wannan laifi ba, saboda ba a gabatar da shi a gaban kotu ba. A halin da ake ciki, idan har ana zarginsa da aikata laifi, kamata ya yi a gurfanar da shi domin gano gaskiyar lamari na in yana da hannu a hakan ko kuma ba shi da shi. A ɓangare guda kuma wasu na ganin cewa ana barin jaki ana dukan taiki, saboda akwai mutane da dama da ake zargin sun aikata manyan laifuka a Najeriya, amma ana zaton siyasa ta sanya an gaza kama su, ballantana a kai ga gurfanar da su a gaban kotu domin hukunta su. Ko a gwamnatocin jihohi da tarayya, al'umma na zargin cewa akwai wasu ƙusoshi da suka wuce gona da iri wajen aikata manyan laifuka a ƙasar nan, da in a wasu ƙasashen ne abin ba a cewa komai akan irin matakan da za a ɗauka a kansu na hukunci. Shin ina mafita akan irin wannan yanayi da Najeriya ke tafiya a kai? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.